Ba'du, yan uwa masu albarka, tun daga kan mai girma Ciro mana hango shi can, da sauran iyayen masu riƙe da mukamai a fada, da kuma limamin wannan masallaci, babban wuri katafare, masallacin Mus'ab ibn Umair, sunan sahabin nan jarumi matashi rantsatsen sahabi mai tsada wanda ya ba da alghali wan nafis, duk abu mai tsada ya bayar saboda addinin Allah. Kuka sa mai aka ɗauko sunan shi aka naɗa ma wannan masallaci. Sannan kuma da mu tawagar da muka taho daga Kano, a so a Sheikh Muhammad Awal Ibn Aqil Zakirai, da su Malam Yaqub Harun Falladan, da kuma crew ɗinmu, waɗannan matasanmu 'yan media da su muka taho. 'Yan agaji, ina gaisuwa gare ku, Allah ya ƙara mana agaji gaba ɗaya, da masu halartar wannan masallaci gaba ɗaya mu kwata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Bashir, basharahu Allah bi khair, yana cewa karatu ya dawo. Wala sa malam ba igiya ka sami auya ba. Allah ya ba mu iko haka din. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Nan muke zuwa zakiran su mala Awal mu kwana a gintse, a yi karatu, a koma gida. To idan ya zamanto Allah ya sake dawo da nan dama din, ai zalika ma kunna nabghi. Allah ya samu dace. Amin. Malam, zakirai gari ne mai tarihi, kun fi ni sanin tarihin. Mani aure na gari, abin da ke muhimmantar da gari kaga alamar addini. To na gani a nan, ina kuma kan gani. Daga cikin alamar, wani ya sauraka da duke shi ya gina mana katafaren gun ibada. Kaga wata alama ce da ke alamta ana son Allah. Kuma sannan kaga gari akwai tamassuki da sunna, to shi ne babban abu ai. Saboda haka kuma kar ka manta fa Kano ce, kuma Kano nan dai Allah ya mata albarkar riko da addini. In nace duk West Africa, ba son kai nake ba, da ya ka samu inda ya zarce Kano. Sai dai Allah ya sa inda muke da wannan baiwa da Allah ya mana a kanance, kuma a ga addinin a aikace, kuma ba ya zamanto mu ne gaba sannan wajen tatbiqi mu sami kusuri ba. Fallah Allah fi taqwa wal ibada. Yau rana ce ta 14 ko 15? 14 ga watan 8, watan Sha'ban kenan. Tsakaninmu da Ramadan yau kwana 16 ne, in ka so ka ce 15. Duk inda aka samu sati 2 kwarara, to kamar ka ce ga Ramadan muna hango ta ko muna hango shi. To kaga sai mu yi shiri, mu yi kintsi, mu tattali. Shekara ta 1447, kuma cikin baka yau 2 ne kuma ga watan 2 ko tutu 2 ga watan Fabrairu 2026. To maudu'in da zan yi magana a kai, kun ji an sanar wasu daga cikin haƙoƙin zumunta. Amma da na ga masallacin zan ga, to ko in canza maudu'in ne, in kar ka canza, amma dai ka yi kawai a yi hatsin bara mana, a yi hybrid, ka ce gudunmuwar masallaci wajen haɓaka zumunta. Me yasa na shigo da domin sabon masallaci ne? Kuma daga cikin hikimar muhadara ka ambaci abin da ake kan shi a yanzu. Muna cikin ɗoki na samun wuri sabo, masha Allah. To ashe sai mu ba masallacin haƙƙi, mu fito da wasu jawabi ta inda masallaci ke taimakawa wajen haɓaka zumunta da kuma yin ahir da kashedi kan wasa da zumunta. To kaga kenan sai mu tashi da abu biyu: mun ambaci wasu daga cikin haƙoƙin zumunta da kuma rawan da masallaci ke takawa wajen samar, kiwo da haɓaka ita zumunta. Masallaci dai ɗakin Allah ne. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Al masajida a nan a cikin wannan sura ta 72, ma'ana abin da ake nufi ai suka ce ba wai sai wuri ginanne ba, yana ciki, amma hata gabar da kake sunkuyar da ita ta yi suya, ita ma masjid ce.
Masallaci ce. Dan haka kar ka sarayar da gabar ka, goshin ka wajen yi wani sujuda in ba Allah. To man aka ce masallaci, kalmar takan tafi zuwa ga wuri ginanne inda ake tsayar da sallah sau biyar a rana, har ma Juma'a ta kullu sati-sati, kamar nan. Ai kaga inda muke sallar Juma'a can shekaru aro aro nan muke karatu. To sai Allah ya ba mu ci gaba. Allah ka ciyar da mu gaba din Allah. To da haka masallaci ba ƙaramin lamari ba ne. A cikin sunan ya tabbata cewa wanda ya gina wa Allah masallaci in dan Allah ne, walau ka mafhasi qatatin, ko da masallacin duk ƙarancinsa, ko da kamar sheƙa irin ta tsitsewala ne. Ai kun san sheƙa, ai ɗan ƙarami ne ko? To komai rashin girman masallacin, in dai dan Allah ne, to Allah zai gina masa masauki aljanna. Kenan ba girman ake kallo ba, dan Allah ne. To Allah ka sa mu yi komai dan Allah. Sannan kuma a cikin hadisi ga sunan rututu, ya tabbata cewa wanda ya gina ma Allah masallaci yana neman yardan Allah, Allah zai gina mai mahalli aljanna. Allah ka tsarkake ayyukanmu. To masallaci wuri ne da yake da ayyuka iri-iri. Daga ciki dai babban abin da ake a masallaci, tsaye da sallah. Fi buyutin adina Allah an turfa wa yuzkara fi hasmu. Allah ya ce cikin wasu ɗakuna wanda Allah ya ce a ɗaga. Ɗagawan iri biyu ne: akwai arraf'ul maddi da arraf'ul ma'anawi. A ɗaga masallaci ta hanyar gini. Yanzu ka kalli yani alhandasa al-ma'amariya, suna kiran shi building engineering, alhandasa al-ma'amariya da aka gina wannan. Ni in ka bani ba zan iya ba, don ba sana'ata ba. Amma ga gwani ya nuna gwaninta. Kalli fanka, kalli ginin, kalli samfurin. To kaga shine misalin an turfa, a ɗaga. To ɗaga masallaci iri biyu ne ta fuskar gini. Ɗagawa ta biyu da tafi ta fuskar gini muhimmanci shine arraf'ul ilmi wal ma'anawi war ruhi. A ɗaga masallaci da ibada da bauta ma Allah. In za a gina masallaci girman garin Zakirai, in ba karatu sunan shi matacce. Eh wallah, haka ne. In ba a sallah, to me amfani shi? To da haka ya ce ɗakuna ne da Allah ya ce a ɗaga su. Na ga muku ɗaga iri biyu. Kuma wa yuzkar sunan, wa yuzkar fi hasmuhu, a ambaci sunan shi. A shi babban aikin masallaci zikrullah. A rana za a ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, so biyar. To me fi wannan? Gabas ta ɗauka, yamma ta ɗauka, gusun da arewa. Sai shaɗan ya noƙe don ya ji abin da ke rusa shi. Masallaci ke da wannan. Na biyu, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ya Rasulullah, cikin wurare wanne ne Allah ya fi so, wanne ne kuma yake fishi da su? Sai ya shiru. Can ya ce, ina mai tambaya? Ce ni na so. Ya ce masallaci shine ahabbul biqa' ila Allah fil ard. Duk cikin wurare da ke ban ƙasa a duniya, babu inda Allah ke so irin masallaci. Wurare kuma da Allah ke fishi da su, kasuwanni. To sai Albani ke cewa li'anna fi suqi dura zina, akwai gidajen zinace zinace, a'udhu billah. A nan ne ake ƙarya, a ɓoye kaya, a ɗaga farashi ba gaira ba sabar, a yi gulmace gulmace da ƙyashi ƙyashi da shi sa sai kasuwanni, in ba waɗanda suka shiga da tsoron Allah ba, mafi sharri wuri. To ai ko shi masallacin ma da yake shine mafi alkhairi, to akwai masu mugunta da ke zuwa, a zo karatu, a zo sallah, amma ba na Allah ba ne, ya zo satan takalmi ne. Suna nan ba a yi ne a to shi yasa za ka sauta ne mukan ce jama'a kuma yi da hankali, zakar kuma yi da hankali. Wani mugun ba sallah ta kawo shi. Har mun samu labari akwai waɗanda suke bi suna jin labari za a yi sallah a masallaci kaza, Za a ɗaura aure, manya za su zo, sai su yi shiga kan mutanen kirki. Waɗannan manya ɗin su sa ido a kansu, ina suka aje takalma, ina amfanin su? Amma ina suka je? Masallaci. Ba masallata ba ne, a matsiyata ne. Abin da ya kamata ka kira su kenan. To tsiya mana. To ya wani ya zo sallah kuma za ka mai sata misali, yana sujuda amma hankalin suna kallon takalmi. Wannan mutumin kirki ne. To innal masajida lan tubna li hada. Ba a gina masallatai irin namu ɗin. Aikin masallatai ko zikiri. Na biyu, karantar da mutane addini. Za ga an sa tafsiri. Shi yasa ina kira ga shugabannin masallaci, ku sa karantar da Qur'ani, shine babba. Kitabullah fi khabar man kana qablakum wa nabu ma ba'dakum. Man tamassaka bihi usim wa man tarakahu wusim. Ka duba, usim, wusima. Usim za ba shi isma, wasu za ba shi wasma. Wasma da sad zai karye balbalce. Cikin shi akwai labarin magabata, akwai labarin abin da zai biyo baya. To lallai a sa shi a karantar da shi, muhimmin labari. Ko da da safe a yi halaka, a dinga karatu da ke sallah asubahi, ku sa ƙur'ani ku dinga muraja'a har zuwa hudowar rana. Lokacin duha ku yi sallah ku tafi. Eh, wanda ke da uzurin zuwa aiki babu laifi. Kullum na ba da misalin wani abu da na gani a Sudan wata rana, a birnin Khartoum, a wani masallaci inda suka sauke ni na da maƙwabtaka da masallaci. To mukan je mu yi sallah asubahi. To da aka yi sallah asubahi, sai na lura dattawa da ke unguwar, ko annan suke ko sun zo ne, Allahu alam, amma dai na gansu a masallaci, sai su yi da'ira. Kowa ka kalle shi, da kyar ka ga wanda ya kasa shekara 40, 50, 60 zuwa 70, amma ka za su zauna kamar musaffa, karanta karanta har sai sun kai, sai su ce, "Ku duba, rana ta huɗu." Ya salam. In sun kare, shikenan, sai a kalmomi na gode ma Allah, a yi ban kwana. Har dai na bar garin, kullum suna wannan. Ce waɗannan hikima gare su, suna tabbaka karantarwar hadisi ne. Wannan masallaci na Mus'ab ya kamata ya ci sunan mai sunan. Daga cikin aikin masallaci karatu. To a sa karatun Ƙur'ani, kuma a sa shi ƙarƙashin jagorancin masani wanda ya san Ƙur'ani, ba faqidu shay'i la yu'tihi ba. Sannan a sa tafsirin shi. Muna tafsiri gwargwadon hali a Masjid Sahaba fiye da shekaru 26 ko 8. Wannan muhimmi ne a ce an sa tafsiri a masallacin Mus'ab da Juma'a, Alhamis, gwargwadon lokacin da kuke da shi. Aikin masallaci ne. Gaya mana mai mahalicin mu ya ce, gaya mana Qur'ani me ya ce ta hanyar tafsiri. Yana daga cikin haƙoƙin Qur'ani guda 16 ko 17, daga ciki ma'arifatu tafsirihi, ka san tafsirin Qur'ani, me Allah ta'ala yake cewa. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Can cikin su Al-Furqan, aya 31 zuwa da 2. Sai mun zo maka da mafi kyawun wajen fassara. Yana daga cikin aikin masallaci ƙarƙashin abu na biyu, hatta karantar da harshen Larabci a masallaci, domin Ƙur'ani yaren shi ne Arabiya, yaren shi shi ne al-lughal Arabiyya. Yana daga cikin aikin masallaci. In na tsallaka in je zuwa ga na biyu, na farko na ce ne zikirin Allah, na biyu karanta da ilimi, na uku sada zumunta. Yawwa, to an zo gabar gina zumunta, sada zumunta, haɓaka zumunta. To kaga na zo abin da nake cewa, wato kamar gaure ko ba ka ba, kamar dablaja ne, kamar hybrid, rawan da masallaci ke takawa wajen haɓaka zumunta. Zumunta kuwa ta yi kira, ta ce, "Ya Ubangiji, ka sadar da wanda ya sada ni, ka karya, ka ɓalɓalta, ka yi kace-kace da wanda ya bar ni." To Zumunta 'yar jini ce, zumunta 'yar dangantaka ce. Domin duk mutum za ka iske shi yana da alaƙa ta fuskar jini da auratayya. To amma gaba ɗaya ma dai auratayya shi, domin ai auratayya da ke haifar da alaƙar jini ne. Shi yasa farkon magana Allah ya faɗa a sura ta 4, aya ta farko zuwa ta 2: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Shi farkon tafi ma aure ne. Wa batha minha rijalan kathiran wa nisa. Wattaqullah wal arham inna kana lakum raqiba. Kaga al arham Allah bai tsunta. Ku ji tsoron Allah da kuke hada juna da shi. Wal arham ay wattaqu an taqta al arham. Ku ji tsoro kar ku tsinka zumuntar ku. To kaga daga cikin aikin masallaci, wato daga cikin isham na masallaci na uku a wannan jere, haɓaka zumunta. To ga zumunta an ambata a wannan wuri. Yace fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika la'anahum Allah fa asma ma absarahum wa asammahum a'ma absarahum. Cikin suratu Muhammad, sura mai lamba 47, aya 22 zuwa da 3. Kuna so ku juya da baya, ku yanke zumuntarku? To ula'ika la'anta su ne waɗanda Allah la'anahumullah, Allah ya la'ance su, ya kuruntar da su, wa a'ma absar, ya makantar da su. Bala'i guda uku: alla'an wal ismam wal i'mam. Fa asammahum wa a'ma aish absara. To ashe ya nuna maka zumunta ƙwarai ana iya karya ta, takan zamanto kuma dalilin janyo wannan musiba. Abu uku ɗin nan. To kaga an zo gabar, ko dama na ce da ku daga cikin roles na masallaci, amma da yake mun zo gabar, zan dawo kan gabar, domin shine ainihin marbatul faras, maɗauran doki na magana ta. Amma mu dan karisa daga cikin aikin masallaci. Masallaci yana haɗa zumunta ai ƙwarai da gaske. Bayan wancan ɗin, zumunta ta jini, akwai zumunta ta imani da masallaci na kullum haɗa. Ah, yanzu ina muka taro? A filin kasuwa ko a masallaci? Masallaci. Juma'a da kuka buɗe masallacin nan 30 ga watan Janairu, shekaran jiyan can, kwanaki 2, jama'a ba haɗuwa? A ina muka haɗu? To masallaci yana haɗa zumunta ta fuskar imani. Na huɗu ko na biyar cikin wato daurul masjid, yana rage wani jiji da kai. Ya hutu min ash-shu'uri bil illiya ana a'la. La ya akhi karim, inda kana da imani, da kai da talakan talak a zakirai, ko da kai ne miliyoyin miliyoniyoyi a zakirai, dole da ya kwaɗo a sahu ɗaya. To kaga an sauke jiji da kai. Annasu sawasiyya ka asnanil mushat, mutane yadda ka san harshen kum, duk ɗaya suke. Wanda ya fi wani, wanda ya fi tsaron Allah. Inna akramakum inda atqakum inna Allah alimun khabir. Wanda ya fi ku, wanda ya fi tsoron Allah. Kuna fahimta ta? To ashe kaga masallaci yana taimakawa wajen wato cusa ma tawabu. Na biyar cikin rawan da masallaci ke takawa, yakan sa mana khushu'. Dan zaka ji malam an karanta ai Qur'ani, sai ka ji kana hawaye baka ma san lokacin ba, saboda zaƙin Qur'anin, saboda ƙwarin darasin da ke ciki. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imana wa ala rabbihim yatawakkalun yabkuna khushu'a. Masallaci ke da wannan. Na faɗi nawa kenan? Kuna rubutawa? Ta yaya karatu zai zauna ba rubutu? La haula wala. Sun ce ma kutiba qarra asfara. Tsari na ne a karantarwa, ana ulqi wa unaqish, na yi magana in yi tambaya. Kuma sani na da wannan muke karatu a tsohon masallaci, Kun san na wannan tambayoyi din wanda suka san lokacin. To ba na barin abin da nake kai da na san daidai ne. In ka zo majalisi, a kowane karatu da malamai ke mana, ka zo da kayan aiki. Ta yaya za ka je gona baka da lauje, baka da fartanya? Da gaske kake? Ka shiga examiner baka da biro? Ka zo jin wa'azi baka da ainihin abin taqyidul fawaid, baka rubutu? Na faɗi nawa? Ku kawo su. Na farko, ka gani ko? Saboda ku rubuta ba, ku rubuta ba. Ilimi rubutacce tabbatacce, jiyayye gudajje. Kun gane Hausa? Al-ilmu al-mukhattat muthbat wal masmu' farrar. Haka suka faɗa da Turanci. Documented knowledge is assimilated knowledge. Documented, an rubuta ya zauna. To kawai ka zo kana ji, kana ji, kana ji, an yi kabara ka ce Allahu akbar, bai mana ya ce Allahu akbar. Ku saba da rubuta ilimi. Al-Khatib al-Baghdadi yana da littafi mai suna Taqyid al-Hadith, rubuta hadith. Wallahi da zaka samu dama, wal a baya ne na sani, duk lokacin da na shiga harami a Madina nakan halarci majalis na malamai. Akwai ɗalibai walin za ka ga duk saurin magana malami yana rubuta shorthand. La yatruku sharidatan wala waridatan illa katabaha. Yace ilimi abin da na rubuta. So mu mun saba da wannan al'ada a dai ƙasar Hausa, sai dai mu zo mu ji kawai. Ku canza wannan ɗabi'a. Kuma ko da za ka yi recording yana da kyau, amma recording na sha faɗa za ta iya gama da ƙanjamau ɗin waya. Akwai ƙanjamau na waya, shine virus, viral attack. Ta gama ka kai saving, sai ka duk an cinye maka misali. Saboda haka ku saba da wannan. To daga cikin abin da na faɗa ya wuce biyar, ko ka ce biyar kawai, ya wuce biyar. Daga cikin rawan da masallaci ke takawa, an gane ko? Wato kan jefa ruhi na son kai taimako. Dan kila ka ji wani ya tashi, wallahi kwana na biyu ban ci abinci ba. Ko ƙarya yake, sai ka ji, ah, ba ci abinci ba, to ga ta gudunmuwar. In ƙarya yake, shi da Allah. Tare da cewa kuma zai yi kyau a ringa sa ido kan maƙaryata ɗin. Dan kar ku buɗe ƙofa ku ce mun yi dan Allah. Idan Allah ma sai ku buɗe ƙofar ta. Su je wannan masallacin, su je can suna ƙarya? Wannan ba ƙyale su. Shiru akan munkari munkari. Yana daga cikin roles na masallaci, daurin masallaci. Daga cikin dauri na masallaci, yakan kulla mana alaƙa da kabari. Kaif? Ha? To ai za ga an aje makara a wasu masallatan. Kuma za a ce za a kawo shi masallaci a sallace shi. Za kai shi kasuwa ne? Ko filin ƙwallo? Ashe zuwa da gawa masallaci masallace shi ishara ce da ke kulla alaƙa tsakaninmu da tafiya. Saboda yadda aka sallace shi, za a sallace ni, za a sallace ka, za a sallace ku, za a sallace ki. A hada kadhibun am haqqun? Haqq. Yana daga cikin daurin masallaci. Nawa kenan? Ba ku riƙe ba. Nawa kenan? Takwas, shida, bakwai. Wani ne daidan? Daga cikin daurin masallaci, kar ku manta zan koma na huɗu, kulla zumunta. Daga cikin daurin masallaci na takwas da zan faɗa, wato yakan haɓaka, yakan gyara wa mutum ilimin shi. Domin duk lokacin da ka fahimci kai ne za ka zama limami, to sai ka shirya. Je ka gyara haddarka, ka gyara ka, saboda kar ka zo kana karatu ana cin yaranka. Ba tajwidi, babu Qur'ani, kuma baka isa ka wannan mimbarin ba, wallahi in ba larabci. Dan sai ka fara inda inda, saboda babu karatu. Ashe duk kumburin biredi ne, huhun ma'ahu ne. To ashe kenan kuwa cewa ana sa'artaqil mimbar, hadhihi al-fikra tujassadu fiyya الحماسة لمعرفة اللغة العربية حتى أفوح بها لإيصال الرسالة. To kaga wabittali masallaci ya tilasta maka ka tashi ka faɗaɗa iliminka don ka sauke haƙƙi na shi ilimi. Shi ma wannan dauri ne. Dauri na tara na masallaci, Wurare da yawa a masallatai, masallatai kan taka rawa wajen kula da raunana guda biyu, annisa wasu biya, mata da yara. Me yasa na ce raunana guda biyu? Raunana ne, mace mai rauni ce, ko ba haka ba? Kuma raunin na nata shine ƙarfinta, shine kuma kyawunta. Musulunci bai ba su baya ba. Shi sa ina fata a wannan masallaci namu, masallaci zai ba mata kaso mai tsoka na ilmantarwa. Kar ku yi sakaci da su, wallahi babban lamari ne. Wata rana a birnin Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire da na kai ziyara, zai kai fiye da shekara 10 yau. Ina shirin gobe zan dawo Najeriya, sai na ce, a duk karatattakan da muka yi, ya ban ga kun sa mata karatu? Ai ba ma yi. Na ce ba kwa yi, to kun yi ƙasa ku yau. Ko ta yaya ku maza za ku taru, waɗanda ke goyon ciki su shayar da nono? Tarbiyyar nan ba ku kaɗai ke kanku. Yanzu misali na ce dukkanin ku nan kuna da 'ya'ya, wasu ku ina 'ya'yan suke masu shan nono? Suna bayan iyayensu. Waɗanda ke wannan tarbiyya ba ku buɗe musu, ba ku ba su nasu sashin ba, ya zama kamar nau'i na kusuri. Suka ce, kai kula malamin gane. Na ce to ku gyara. To alhamdulillah, mu a ƙasar Hausa kun san an daɗe ana wannan alkhairi tun zamanin Shehu Ɗan Fodiyo, lokacin da ake da 'yan taro. Kun taɓa jin 'yan taro? Asma ya Shehu Ɗan Fodiyo takan tara mata ta ilmantar da su da Fulfulde da Arabiya da Hausa. Hassana Sufi, mu a nan Kano, Hassana Sufi malama ce gwargwadon hali. Nana Karimatu Ummul Karam Almarwaziya malamar hadisi ce. Haka take zama a jikin harami ta harɗe. Manyan malaman hadisi masu haddasa suna ɗaukar Buhari a wurin. Sukan ce haddathatna ash-shaykhatu al-muhaddithatu al-musnidatu Karima. Shekarun ta 100 kafin ta mutu, ko da bai taɓa aure ba, Salifa kai. To amma dai ai malama ce. To kaga in ba don an kawana ta ba, da Ibn Hajar ke cewa wallahi mun fi shan wahala wajen tantance mazaje sama da mata. Abin mamaki, mazaje da yawa a ilmin rijal su wani da'if mutakal ce, amma mata ɗaiɗai ake son masu matsala. An yi clearance, sun wuce, sun wuce. To ashe kuwa ba ababen wasa ba. Sannan kuma masallaci na taka rawa wajen gyara matasa, a hana su shaye-shaye, ɗan ɗaukan amarya, wanda wannan tsohon yayi ne, abinda ake ciki ya fi muni yanzu. 'Yan satan waya dalilin tasirin ƙwaya da shakulatin ɓangaro na iyaye. Matasa zarata za a je sallar magariba, amma a lokacin suke dawowa daga filin ƙwallo. Sun fi haddace club club na ƙwallo sama da ayan Ƙur'ani. Za a yi ƙwallo, Real Madrid da kaza kaza, Valencia, Seville, abinda kuka sani kenan. 'Yan ƙungiyar La Liga idan suka je Premier Club wace ce, sun san irin su da su Man United, Town, duk kun san su. Amma inda za ka ba shi ayar Ƙur'ani sai kasa. Haba ya shababar tihin, haba ya matasan musulunci, ba ku ji abin da mawaƙi ya waƙe ku ba? Ya ce: antum baqaya ummatin mahmudatin rafa'at liwa alkhair fil ma'muri, antum junudu Muhammadin wa du'atu fataqaddamu lil khairi bitabshiri, sunu himal islami من أعدائه الراكضين وراء كل كفور الحاقدين على نظام محمد، إلى آخر ما قال الشاعر. Yace ko ne fa wanji, ko ne rabon al'umma da ta rage. To masallaci na taka irin wannan rawa ba a cikin guda 10 nan kaɗai ba, ya fi haka yawa. Amma dai a she'u bi she'u yuzkar. Sai mu koma kan dauri na nawa? Na huɗu. Magana kan me? Magana kan me? Madalla. To dama shi ne ce rawan da masallaci ke taka wajen haɓaka zumunta. Kamar yaya? To ai duk abin da ka faɗa kusan duk sun shigo ai. Sai dai ka bi su, ka yi musu tsifa, ka yi dajiya har da rambul na ita maganar.
Don ƙashin bayan zancen ya ƙara fitowa da yardan Allah. Kun gani, Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 49, aya ta 13, ya ce: "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum inda Allahi atqakum, inna Allaha alimun khabir." Al-Hujurat kenan, sura 49, aya 13. Allah ya ce: ya ku mutane, mun halitto ku min zakarin, min bayaniya ce, min tawdihiyya ce, min tafsiriya ce, daga namiji da mace. To kaga zumunta nan ne aka fara kulla zumunta. Sai ce ne: waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku shu'ub. Shu'ub jam'in sha'ab ne. In ka ce shu'ub, ana nufin 'yan ƙasashe. Akan ce ash-sha'bun Najeri, 'yan ina kenan? Ash-sha'bul amriki, ash-sha'bul saudi, ash-sha'bul kuri, ash-sha'bul wa hakaza. Shu'ub, ƙasashe. To zan in ka ce a Afirka ƙasashe nawa? Ƙasa 54 a Afirka kawai, 54. Mu da muke inda ake kira West African subcontinent, ƙasashe nawa ne? Wasu Faransawa ne, Francophonie, wasu English ne, Anglophone, wasu kuma ana kiransu Lusophone, 'yan yaren Portugal. Aka tura mulkin mallaka suka yi mana tsiyar, amma dai shu'uban ne. To idan ka fita, sannan idan ka je Asiya, ƙasashe nawa ne? Idan ka je Antarctica, ya ce ba mutane a cikin misali. Almuhim, shu'uban wa qaba'il, da kuma ƙabilu. Ƙabilu ƙasa suke da shu'ub. Idan kana son ka ga wannan, wallahi ka je aikin haji, musamman lokacin da ake tawaful ibada, musamman lokacin jifa, ka ga mutane, la ilaha illallah. Wani tsoho ne ya bar shekara 80 baya haka ya tafiya a dudduke, ga gemun shi har ƙirji, mutumin China, amma ya zo Ka'aba, la ilaha illallah. Sai ka ji, a to kai ai kana da ƙarfi, in wannan tsohon yana tafiya bai damu ba, kaifa lita'arafu. Akwai wanda ya taɓa ce da ya ce, malam, ni a ƙasar mu ni kaɗai na zo aikin haji sa gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Lita'arafu kenan. Sannan kuma aka yi ku ƙabilu da yawa. Yanzu ko ƙabilan mu ta Hausa kawai, ai da mutum ya furta, in dai ka san abin da ake kira dialectical differences, bambancin lahaja, zaka ce wani ba Kano ne, wani ba Katsina ne, wani ba Sokoto ne. Eh, ina ce awo kana wake faɗin wannan ifa Kano, efa, kusan kowa na faɗin wannan. Ko kun fahimce ni ko? I awo ita ta tazzaka Kano ne wannan? Eh, ita ce ta zo. To ma ba sakkwacin da ya wancan da ni ba Kano duk ba sako ɗaya ba ne, ba mu fahimta ba. Li ta'arafu ke. Ka duba hikima ta Ubangiji, hatta a yare ya bambanta ku. A kunshin Hausawa kenan. To an ka shiga kuma sauran ƙabilu haka suke, Kanuri, Yarbawa, akwai irin wannan alfawariqin lahajiyya. Waye wannan? Shine Allah. To kaga akwai zumunta ciki, akwai zumunta. To daga cikin haƙoƙi, idan ka ce kuma haƙƙi, me haƙƙi? Dan cewa ne wasu daga cikin haƙoƙin zumunta ko haƙoƙi jam'i ne na me? To wai menene in ka ce da kai haƙƙi, right, menene haƙƙi? Haƙƙi suka ce da harshen Turanci, justifiable claim on everything you possess. Justifiable claim, ma'ana duk claim, menene claim? Da'awar abu naka ne, in dai justifiable ne, inda za ka iya tabbatarwa. Misali, hula ta tawa ce, kenan ina da justifiable claim on my cap. Taka taka ce. To abin da ka ɗora hannu a kai ka ce nawa ne, da kuma justification, dalili, to ka riƙe shi, shine da maka haƙƙin ka kenan. Ka fahimto? To zumunta tana da haƙƙi ƙwarai kuwa. Ai tun da ibada ce, ibada bana da haƙƙi. Ƙur'ani yana da haƙƙi. Kar kai surutun ana karanta shi.
Shi zumunta ne game da Qur'ani, kar ka yi zoto, kar ka sa yawo ka buɗe Qur'ani, la la la, haƙƙi ne ƙwarai kuwa, kar ka sa yawo. Ban ce da ka yawo najasa ba ne, amma ba daidai ba ne. Kada ana karatu in kana surutu, la, haƙƙi ne. Na baku misali, haƙƙi na iyaye fa ga sunan da yawa. To zumunta ma tana da haƙƙi. To wasu daga cikin haƙoƙin zumunta shine da farko ka tabbatar da alaƙar jini tsakaninka da wanda za ka ƙulla dangantaka, don ka san ga mai haƙƙin zumunta ta fuskar jini da mai haƙƙin zumunta ta fuskar zumunta ta addini, wanda wani lokaci har ta fi ƙarfi sama da na jini. A yi ƙwarai da gaske. A to yanzu idan mutum ƙaddara yana da ɗa, Allah ya kiyaye, ɗan ya zama kafiri, akwai gado tsakaninsu kuma? Babu. Amma sai ka je ka auro mace Ibo ta musulunta, ka mutu kuma ta gaje ka, na musulma ce. To haka abu ne mai kyau. Shi sa na karanto muku wancan aya mai lamba 54 a cikin sura 25 da Allah ya ce mai wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah shi yayi mutum, yayi shi mai nasaba, ni dan wani jikan wani. Wannan muhimmi. In ka taso tun daga kwanar Danja har ka zo Wangara, har ka zo irin su Oran, har ka zo ga sunan ɗazu muna tare, awar ke gaya mana gagari gari kaza misa, har ka iso nan birnin Zakir, har ka je Gabasawa, ka koma Jogana, ka je Giza. Shin ba al'umma ɗaya ba ce? To amma kuma kowa ya san gidan da ya fito. La ilaha illallah. Eh, ni ga layin gidan. To wannan jinin nan, dangantakar, Allah ce li ta'arafu, kusan juna. Akul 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 aka ai ba dan unguwarmu ba ne. Da zarar rigima, Allah ya shi, rigima an ta tashi, in dan unguwarmu ne ko ba shi da gaskiya, za mu je mu yi. Ka zama jahilin jahilo, wawan wawaro, dabban dabbaro, shashashin shasharo. Ta ya za ka kutsa cikin rigima babu dalili? Wace kai rigima? Wace kai faɗa? Hamiyatar jahiliya ba hakkin zumunta ba ne. Ko naka ne na kusa ka ce ba zan goyi bayan ka ba, kana da gaskiya tuko. A to inda haka ne ba mu da wayewa. To waye shi sa in ka ji ana magana wani yan daba, yan gwakaza, yan bakin kasuwa, waro ne, jahilci ne. Da oha innaha muntina. Annabi ce kubarta, jahiliya ce. Yanzu baran tambaye ku, yanzu kadara kai alkali ne, sai dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya aka kawo shi ƙara a kotunka, kuma dan uwan nan naka uwa ɗaya uba ɗaya ba shi da gaskiya, wanda ya kawo shi ƙara kafiri ne ma, kuma ya fi shi gaskiya, kuma kai ne alƙalin. An sa ka tsaka mai wuya ko? To in ka tashi hukunci tsakaninka da Allah, za ka ba gaskiya? Na'am, kafiri? Kafiri ka bar musulmi kuma dan uwanka ba shi da gaskiya. Madalla, magana kenan, ba shi da gaskiya kenan. Ba matsala bace ta kai nawa ne. Nan kai nawa ne daman wa urqan, lakin anta ala al-batil. Wala yajrimannakum shana'an qawmin ala alla ta'dilu, huwa aqrabu littaqwa. To kenan kaga sanin dangantaka, jinin mu ga inda yake, ga gidan wani, ga gidan wani, wannan muhimmi ne ya baka dama wajen sanin haƙƙi. Misali, waɗannan 'ya'ya ne, waɗannan iyaye ne, waɗannan ankuloli ne, wato baffanni ne, waɗannan kawo da ka san su. Kawo ɓangaren uwa ne, al'adar mu ta Hausa, baffa ɓangaren uba ne. Tare da kalmar baffa ana amfani ta kusan kawai na Fulani, hatta ma ya kace baffa misali. To waɗannan ka san su, to sai ka kai haƙƙin zumunta inda ya kamata. Misali, ga ɗan uwanka na jini yana buƙatar zakka, tunda ba kake ciyar da shi ba, ɗan uwanka dai na jini. Ga kuma ɗan uwanka na musulunci, ba ɗan uwa ba ne na jini, shi ma yana buƙatar zakkar. Kuma dukkanin suna aji ɗaya na samun abin duniya, wani bai fi wani ba. Haƙƙin zumunta, haƙƙi a nan, wa ya kamata ka bashi zakka? Ɗan uwanka. Ka yi son kai kenan? A zakkan kuma ta yi, kana da ladan fidda zakka da kuma ladan zumunta aina. To amma in za a ce shi wancan da yake ba ɗan uwanka na jini ba, tsakani da Allah ya fi buƙata, Kwanan shi 7 bai ɗanɗana abinci ba. Allah kyauta. Yana buƙatar kuma ka sani ga ɗan uwanka na jini, shi masha Allah, shi har ma kaji yana ci a gida, amma da ɗan samu kasuwa ta ɗan yi gardama ne kaɗan. In ka tashi, wa ya kamata ka baiwa? Nan za ka fifita zumuntar addini saboda na jini. Shi ma na jinin addini sai ka ce, wani ka yi haƙuri, yana bin ka haƙƙi, ka ce ka yi haƙuri, kar ka gana bashi, kaji kaji kaji, sai ji daɗi. Ka ce kar ka gana bashi, kai ka fi cancanta, amma ka ji halin da yake ciki. To kai kuma saboda ka taimaka ma zumunta, kar ka ce tun da ka haka ai ka nuna min ware, ina ɗan uwanka. Kai baka da hankali, ba ya maka bayani ba. Ya kamata ka sanu da ai bayani na gari kan sa mutum ya sanu da. Wannan shine haƙƙi na farko a duniyar abin farko, ka san ina za ka kai zumunta. Haƙƙin zumunta na uku, na biyu, duk lokacin da annoba ta faɗa ma ɗan uwanka na jini, to ka ji kamar a jikinka ne. Allah kuwa, an kama shi, an kai shi police station, an ɗaure shi, da gaskiya ko ba gaskiya, haƙƙi ne ka fara jin ba daɗi tuko, ko da ba shi da gaskiya. Ba wai za ka ga ba shi ba, a ka fara jin ya haka zai faru da shi. In ya so ka ji me ya faru daga baka ce okay, ashe shi ne ba shi da gaskiya. Amma jin ka na farko sai ka ji damuwa saboda alaƙar mai jini. Kun fahimce ni? Ba wai ka ce eh shi ke ka bari sai kun bincika tukun. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. A cikin suratu Al-Hujurat aya ta 6, ku fara bincike tukun. To amma dai haƙƙi ne na zumunta ka ji shu'ur, suna kiransa ash-shu'urul intima'i ar-rahimi, ash-shu'urul intima'i ar-rahimi, wato shu'uri na dangantuwa shine intima na irin zumunta. In ya so daga baya ka fahimci ashe okay, ashe kai ne baka da gaskiya. Shi ma wannan haƙƙi ne na me? Na faɗi nawa? Allahu akbar, 10 kuma? Ashe ba ku tare da ni. Ni da na ƙare faɗi na dawo haƙƙi na huɗu, la haula wala quwwata illa billah. Ba ku riƙewa ko? Barin tambaye ku, wani sahabi ne ya fi kowa sanin ilimin gado? Ku faɗa. Yana daga cikin uslubi na karantarwa tambaya. Wani sahabi ne ya fi kowa sanin ilimin rabon gado? Ali bin Abi Talib? A ba shi ba ne. To ku tsaya. Wani sahabi ne aka ba shi ɗawainiyar tattaro Qur'ani? Compilation of Quran, wane ne? La haula wala quwwata. Na'am, Zaid ibn Thabit. Jamil. Wani sahabi ne yafi yawan hadisai da yawa? Jamil. Wani sahabi ne yayi magana bayan ya mutu? Yi magana. Kuna mamaki ko ya faru? Waye? To kila tambayar ta yi tsauri ko? To shi kenan. Yaya sunan kogon da annabi ya shiga ciki da zai je Madina? Kogon wani kogo ne? Thawr ko Hira? Da kogon Thawr da kogon Hira, wacce take cikin Makka? Hira. To na zaburo da ku ne ku shirya amsa tambayoyina. Allah ta'ala ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzal. Wace sura ce wannan? Fussilat. Barakallahu fi. Sura mai lamba nawa? Okay. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم. سورة آية نوع 180. جميل جميل جميل. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين سورة mai lamba nawa? Ko 33, aya mai lamba nawa? 35. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا. أحزاب آية nawa? 50 da.
56. Wa haka za wa haka. Me manufar wannan? Ja hankalinku zuwa ga karatu. Ni a karatu ina tambaya, as I talk I ask, ulqi wa unaqish, dan karatun ya zauna. Kun fahimce ni ko? Saboda haka na gaya muku hanyoyin da masallaci ke taka rawa guda na 11. Na huɗu yana taimaka ma zumunta, shi na koma nake sharhi na kuma ambata, sannan kun ce 11. Ya rabbal alamin. To daga cikin hanyoyin da yani masallaci ke haɓaka zumunta, na ambaci nawa? Ya zaka ce 10 kenan? Nawa? Na farko na ce me? Alaƙar jini. Na biyu fa? Na'am, madalla. Da zaran wani ash-shu'ur bil intima'ir rahimi, larabci ne ko? Ka samu feelings. Har na ce da zaran an ce dan uwanka kaji kaji an kai shi gidan kurkuku, baka san dalili ba ko, sai ka ja ya dame ka. Eh, haƙƙin zumunta ne, sai ka ji ba daɗi. To wani bara ba laifi ba ne. Laifi shine ka fahimci ba shi da gaskiya kuma ka goyi bayan shi. Amma shi wannan shu'urin ai zumunta ce ai. Kun fahimce ni ko? Da Allah ku ringa riƙe karatu don Allah. Malamai sun koya mana ana yi ana riƙewa, saboda makasudin shine kai ma ka iya da sa'un. Amma ka zo, ai to malam ya karatu, wallahi ban san me riƙe ba. Kefi idan ka je neman kuɗi, abin da ka samu ba koyi shi kake ba, kai me yasa baka koyi karatu? Ai karatu rubutu ne. Haka Imamu Shafi'i yake cewa, ya ce al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu, qayd bil hasab qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa. Yace ilimi kamar kayan farauta ne. Idan ka je ka farauto maraya ko mazo ka batta a fili, za ta gudu. Daga cikin haƙƙoƙin zumunta, na faɗi guda uku ko guda biyu ko uku? Na faɗi na uku, na faɗi na uku shine duk ɗan uwanka na jini, haƙƙin shi ne in ya rashin lafiya ka ziyarce shi, wajibi ne. A cikin Bukhari da Muslim hadisi ya tabbata cewa haƙƙul muslim alal muslim khams, a wata riwaya sit, shida. Duk riwayoyin guda biyu sun tabbatar da wa idza marida fa'ulu, in ya rashin lafiya ka ziyarce shi. To tsakaninmu da Allah, muna kai wa marasa lafiya ziyara? Zakirai ai muna da asibiti, General Hospital, ko babu? To muna fata wannan masallaci namu na Mus'ab ya ɗauka daga cikin ayyukan wannan masallaci mai albarka, wato a ringa shirya ziyara zuwa masallatai, zuwa asibitoci. Amma in za a tafi, a yi ƙoƙari a gaya ma jami'an asibitin, mu ne daga masallacin Mus'ab za mu kawo ziyara mu ga 'yan uwanmu. Saboda idan ba ma yi, wasu mu ba musulmi suna yi, wasu mu kafirai saboda ƙarfin hali su zo garinmu su kai ziyara su ba da abinci, saboda fitina ga talauci da haka suke shigar da ƙauyawa cikin kafirci. To ba ma yi. To wannan hatsari ne. Haƙƙi na nawa kenan? Na nawa? Na huɗu, iyadatul marid, haƙƙin zumunta ne. To ballantana ɗan uwanka na jini, musulmi ma wanda yake ba ɗan uwanka na jini ba ne, ka kai mai ziyara. Ballantana kuma zurrahim, ɗan uwanka na jini, ka kai mai ziyara. Haƙƙi ne kuma na biyar, wanda ɓangaren zumunta ne, in ka kai wa mara lafiya ziyara, kar ka faɗi wata magana da za ta ƙara haukata ciwon. Kamar yaya? Kar ka ce kai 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 tab, ai wannan ciwon wai wai. To babu kyau. Duk kaga ciwo ai ba mutuwa ba ne. Haka kuma kasancewa cikin lafiya ba a dare shi rashin mutuwa. Sautari mutum ya kai yammaci salin alin washe gari an kwashi gawa, ko ba faruwa ne? Kar ka faɗi magana wadda take mara daɗi, ka ce a to ai wani wannan ciwo, to Allah dai ya kyauta. Ka nuna rashin hankali. Ga ya mai labas aho wani yayi wanda ya fa wallahi ya warke, sai ji ya ji daɗi. Amma ka zo ka dafa kai kana kai kai kai, to sai ya zamanto ka hargitsa shi. Haƙƙin zumunta ne, kar ka yaka. Haƙƙin zumunta na ce da ku wasu ba za mu faɗin su gaba ɗaya ba. Haƙƙi ne na zumunta naka na jini. Duk wani amfani da zai kai ga ɗan uwanka na jini, yi ƙoƙari ka kai gare shi. Baffanka ne, ɗan baffa ne, cousins kuke, kaza kaza kaza. To kuma kai kana da haƙƙi, kana da dama a ma'aikatar gwamnati, ka samu vacancies na ɗaukan aiki. To ka tuna ƴan uwanka mana a Zakirai mana, a gaba sa local government, a kaza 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 kaza. Babu laifi ka fifita su.
Saboda da arziki wai a garin wani gara garin ka aka ce ne ba shi. Amma in akwai wanda ya fi cancanta kuma ka tabbatar ya cancanta. Kar ka yi abin da Bature ke kira nepotism. Menene nepotism? Kawai ka ja dan uwanka dan kawai dan uwanka ne kuma bai cancanta ba. To wannan haramun ne. Shi suke kira nepotistic tendency. Shi wannan baya halatta. Na'am, zan ɗauki ɗan uwa na jini in bashi bisa istihqaq, bisa merit. Shi ma haƙƙi. Ka ja ni ba ruwa, ni mai gaskiya ne, ba zan ba ko aiki ba. Ya za ka yi haka? Idan ka hana aiki, kafirai suna mamaye ma'aikatu da yawa a Abuja su danne mu. Kaga ce ina gaskiya take? Ba gaskiya ba ne gaskiya, ba gaskiya ba ne gaskiyar taka. Ka yi da tsari, ba da cuwa-cuwa da magu-magu da rashin gaskiya ba. Haƙƙin zumunta na gaba na nawa kenan? Na nawa kenan? Duk abin da za cuta za ta kai gare shi, ka kare shi. Haramun ne kana da ɗan uwanka na jini, saboda kuna da 'yar tsama, ainihin garinku akwai 'yar tsaba tsaba, akwai tsakuwa kai ko, sai ka ce bari buɗe Ƙur'anin hana shi bacci cikin dare. To zunubi kai, bala za ka samu. Domin ya kwanta ya bacci haƙƙi ne da Allah ya bashi, waje Allah na makum su bata. Don me za ka yi disturbing din shi? Shi ma haƙƙi ne. Haƙƙi ne na zumunta. Kar ka gina ainihin katanga don kana da gida, kana da dukiya, ka yi gini, tagarka, windon kana kallon tsakiyar gidan shi, shi kuma miskini. Allahu akbar. Ya ce wane ana ganin to menene kai ma ka isa ka je kai cap, sai Allah ya kama ka dan kai ma Allah ɗagawa, baka tsare mutunci ba. Allah nan da ya baka zai iya bashi. Mun faɗi nawa kenan? Dan lokaci an ci riga yayi, sauran minti 5. Sauran nawa? Na faɗi nawa? Na faɗi nawa? Bakwai ko? Na takwas, in ya mutu, Allahu akbar, ka raka shi. Ai kun san rakiyar zuwa ina? La ilaha illallah. Domin yadda ka raka za a raka ka. Ai wallah za a raka ka. Saboda abu ne muhimmi cikin dama hadisin, wa idza mata fashayyi'hu, ka raka shi. Raka dan uwa, wannan muna magana dan uwanka na jini da kuma dan uwanka na musulunci gaba ɗaya muke magana kai. Saboda raka gawa a mataki biyu ne. Akwai daga inda yake kwanci aka wanke shi har aka kai shi inda aka shimfiɗa za a sallace shi, wannan rakiya ce, ita ce rakiya a zango na farko. Zango na biyu, ka samu lokaci a tattaka da kai aje har inda za a binne shi. Waɗannan duk lada ke gare su. Zango na farko wanda yana da lada kamar dutsen Uhudu, ƙiraɗi ɗaya. Wanda ya raka gawar aka binne ta yana da ƙiraɗi har guda biyu. In kana son ka san girman ƙiraɗi, ka je Madina ka ga dutsen Uhud, kilomita 8 length tsayi, breadth 4. Ka je ka gani, za ka sha mamaki. To kaga wannan haƙoƙi ne. Na faɗi nawa kenan? Na faɗi nawa kenan? Haƙƙi na zumunta ya wajabta idan ka ga musulmi yana abin banza, kar ka tona asirin shi, kai shi. Wanda ya suturta musulmi, Allah zai yi. Sai idan cikin shirun akwai barna ta shafe ka, ta shafe ka, to nan bai halatta a shi. Sai ku ce kaza munkari ne, dole a gyara. Ko da mai barna yana jin kamar an taɓo shi, ai ta kai muke ana magana kare mutunci. Haƙoƙi kenan. Kuna ji na? Sai kuma haƙƙi na nawa? Haƙƙin zumunta ne in ya mutu da bashi a biya. Ai wallah malam, kar ka yadda ka mutu da bashi. Amma bashi hanji ne, yana cikin kowa. Ƙasar da take jin tafi kowa arziki a duniyar, America, caɓe-caɓe take cikin bashi. China na binta bashi. Abu ne ka sami miloniya, biloniya, triloniya, septiloniya, amma ka ji ana bin shi bashi. Jama'a, abin da ake cewa ka biya kar ajali ya same ka. Idan ko ana bi sai ka sauke. Yanzu ka ɗauki misali daga ƙarshe, idan mahaifin mutum ya kasa yin azumi saboda rashin lafiya misali, kuma Allah ya ba shi lafiyar daga baya, amma bai rama azumin da ya sha ba, ya zama bashi a kan shi ko ba bashi ba ne? Bashi ne? Suwa za su biya?
Amma idan yana cikin rashin lafiyan bai warke ba har ya rasu a azumi, ba bashi ba ne, dan bai warke ba to. Amma idan ya warke to, yan uwa masu girma, lokacin da aka ɗiba ma wannan haɗuwa kusan ya yi, kila ma na ɗora kan abin da aka ce minti 5. Saboda maudu'i na me na sa mai suna? Ku faɗi topic ɗina, me na ce? Haƙƙin me? La haula wala quwwata. Ku kuma riƙe sunan ba? Gudunmuwar masallaci wajen me ya kawo na canza topic din? Saboda sabon masallaci muka shigo. Na ce mu taɓa wani abu game da masallaci da kuma rawan da masallaci ke taka wajen zumunta. Da na ambaci abubuwa guda 10 na masallaci, na nawa na ɗauko? Na huɗu, maganar zumunta. Iya abin da zan faɗa kenan, illa iyaka an ƙara muku da cewa masallaci na da haƙoƙi. A gurguje, a tsaftace shi. A gurguje, kar kawo ƙazanta. A gurguje, ko halawa ka sha, kar ka kawo kwalin halawa ka sa masa. A gurguje, banda karambani ka ce za ka fara cara kana kiran sallah bayan ba sa ka ba. Akwai yan kankan ba. Masallaci na da ka'ida, ka tsaya sai an baka dama tuku, kar ka zama na fitina da Allah. Daga cikin ka zo ka ce lokacin sallah mu ce ka ja musalla. Duk akwai shugabanci. Be civilized. Yana jin haƙƙin masallaci, ka zo da wuri ka samu sahun gaba. Daga cikin haƙƙin masallaci, masallaci ya kai taimako a gidajen makwabta inda hali. Abinda aka tara na abinci na kaza kaza, ina makwabta a kai musu. Yana daga cikin role na masallaci. Ga Ramadan na zuwa, haƙƙin masallaci, wanda ya yi ma Allah alƙawari, wani zai ce Ubangiji ne alƙawarin zan kawo koko da kosai a masallacin Mus'ab a Zakirai har Ramadan ya kare. Wannan tsakaninka da Allah ne, zaka samu lada. Ni alƙawarin canza globe in yi suka mutu da sauransu. Masallaci na da asusu, sun ringa taimaka da miliyan 1 duk wata in kana da hali. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Wattaquni ya subhana rabbika wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.